إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya ku uwa masu girma, kamar yadda ya gabata, abin da khutba take tattaunawa shine kowa ya kula da yaya zai kare daga wannan duniya. Allah maɗaukin sarki ya mana kyakkyawan ƙarshe. Ya ku bayan Allah, mu tuna cewa wannan juma'ar da muke ciki yau ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwar mu har zuwa wannan lokaci. Sa'an nan muna kira ga junanmu cewa mu yi la'akari da abin da ke cikin rana, ma'ana yau da gobe wanda yake na wa'azi. Yau gobe, yau gobe, yau gobe, sai kaga cewa wata rana mutum babu shi. Sa'an nan mu sani cewa duk wani abun da yake da farko to yana da ƙarshe. Sa'an nan duk wani abu da ka gani, Allah maɗaukin sarki ya sanya mashi wani lokaci ƙayyadadde, ba zai wuce wannan lokacin ba. Saboda haka ya kamata gare mu a daidai irin wannan lokaci wanda muke yin bankwana da shekarar hijira ta 1447, kuma muke fuskanta ta 1448, na cewa mu tunatar da junanmu akan abin da ya shafi kyakkyawan cikawa daga wannan duniyar. Allah ya mana kyakkyawan cikawa. Ka ɗauki wannan shekara wadda ta gabata, wadda ko kuma wadda muke ciki ta, daga Muharram ɗinta zuwa Zulhijja, kamar ranar da aka haife ka ne da kuma ranar da zaka bar duniya. Haka misalin yake. Saboda da babu kai, Allah ya kawo ka, sannan za a yi lokacin da babu kai kuma wasu su ci gaba. Haka nan ita ma shekaran babu ita a da, ta zo ta fara, yanzu gashi ƙarshen juma'a ta ƙarshe muke. Saboda haka ka ɗauki rayuwarka yadda shekarar nan take, haka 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 rayuwar taka take. Saboda haka muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu dama, ya mana ni'ima na bauta masa, ya ba mu imani, kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala yadda ya ba mu ikon aikata abubuwan da muka aikata na alkhairi, na kyawawan ayyuka a wannan shekara mai tafiya, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Muna roƙonsa don falalansa kada ya zamar da zukatanmu bayan shiryar da ya ba mu, kuma muna roƙonsa ya albarkace mu da kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku dawwama akan aiki na alkhairi domin Allah maɗaukin sarki ya cika maku da wannan kyakkyawan aiki. Sa'an nan wanda ya kasance mai sabon Allah, to lalle ya gaugawan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dan kada ya zama cewa aikinsa na ƙarshe da zai cika da shi shine mummunan aiki. Allah ta'ala ya kiyaye mu, domin abun lura ga harkar rayuwar nan shine abin da mutum ya cika da shi daga duniya. Hadisi ya tabbata daga Sahal bin Sa'ad ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ayyuka ana lura da ayyuka ne na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da kai a matsayin mutumin kirki, ya zama aikinka na ƙarshe sallah ne, ko azumi ne, ko zakka ne, ko nasiha ne, ko wani aiki dai na alkhairi, ya zama cewa da wannan aiki ka cika, to alhamdulillahi shine ya rufe aikin rayuwanka kuma shine za a tada kai a kansa. Allah tashe mu akan aikin alkhairi. Ya ku musulmi, lalle abin da ya shafi harkan kyakkyawan ƙarshe da neman sa abu ne wanda annabawan Allah zaɓaɓɓu suka yi matuƙan kulawa da shi a rayuwarsu, da kuma bayan Allah na ƙwarai. Kun ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah mai daraja, ya kasance yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ikirari da ni'imomin da ya masa, ya ce, ya Allah, ka bani kyauta, ka mani baiwa daga mulki, kuma ka sanar da ni ilimin fassarar mafalki, sa'an nan kai ne ka ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa, kuma kai ne majibincin al'amarina a duniya da lahira. Ya Allah, ina roƙonka ka ɗauki raina a matsayin musulmi kuma ka ruskar da ni da salihan bayi. Mai Annabi Yusuf yake roƙo? Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kyakkyawar cikawa daga wannan duniya. Idan waɗannan bayin za su yi irin wannan addu'a, to ina gare mu kuwa? Saboda haka nan ya dace mu dage wajen yin abubuwan da za su sabbaba mana kyakkyawan ƙarshe insha Allah, tare da tsananta addu'a akan haka. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban na farko da na ƙarshe, shi ma yana roƙon Allah maɗaukin sarki kyakkyawar cikawa. Ya kasance yana faɗa a lokacin da ya gama sallah, yana cewa, ya Ubangiji, ya Allah, ka sanya rayuwana ƙarshen rayuwana ya zama shine mafi alkhairi, mafifici. Sa'an nan ka sanya aikina, mafi kyawun aikina shine wanda zan rufe rayuwata ta duniyar nan da shi. Sa'an nan ka sanya mafificin yini a gare ni shine ranan da zan sadu da kai a ranar tashin alƙiyama domin in samu gafara. Wannan addu'a ce da ya kamata musulmi a riƙe ta kuma a yawaita yin ta. Allah ya sa mu dace. Babban malami Ibnu Uthaymin, Allah madaukin sarki masa rahama, yake cewa ya wajaba akan kowane musulmi ya kwaɗaici, yayi kwaɗayi musamman ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Kana ƙara shekaru, kana ƙara shekaru, tsufa na zuwa, mutum ya yawaita ayyuka na alkhairi na da'a, musamman kuma ya riƙe abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya wajabta masa, sa'an nan ya yawaita istighfari tare da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa wahayi cikin surori na ƙarshe da aka yi manzo sallallahu alaihi wasallama wahayi. Allah maɗaukin sarki ya ce, idan cin nasarar Ubangiji ta zo da buɗi, sannan kaga mutane suna shiga, ko kuma zaka ga mutane suna shiga cikin addinin Allah ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, to wannan yana maka wata ishara na cewa rayuwar taka ta zo ƙarshe. Saboda haka ka cika ta da ayyuka na alkhairi. Ku duba irin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa fasabbih, kayi tasbihi game da gode ma Ubangijinka, sa'an nan ka roƙi gafaransa. Allah maɗaukin sarki ya kasance mai yawan karɓar tuba. Saboda haka musamman rayuwar mutum na zuwa ƙarshe, ya yawaita kyawawan ayyuka, ya yawaita istighfari, ya yawaita godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da nisantar miyagun ayyuka. Amma an samu matsala idan ya zama cewa ana tsufa, ana shekara 60, 70 ko haka, ana ta kimsa kai cikin barna, ana ta sata, ana ta magu-magu kamar yadda Bahaushe ke cewa, ana ta abubuwa waɗanda yake ba na alkhairi ba, to kai ta da irin wannan rayuwa akwai buƙatar mai wannan yayi ƙoƙari ya maza ya tuba. Ya ku musulmi, ya zama wajibi ga kowane musulmi ya kula da kyautata imaninsa da tsarkake zuciyarsa daga dukkan wani burbushi na shirka, sa'an nan ya saba da ayyuka na alkhairi ɓoye da bayyane, sa'an nan ya nisanci saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya tuba ga irin laifukan da ya yi, domin Allah maɗaukin sarki albarkace shi da kyakkyawan ƙarshe. Saboda me? Mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu a kansa, kuma Allah yana tada shi akan abin da ya mutu a kansa. Duk abin da ka saba yi, da ikon Allah za ka ga cewa akan wannan abun za ka bar duniya. In ma abucin Alƙur'ani ne, za ka ga cewa ƙila ma baya cikin hayyacinsa, amma kawai za ka ji cewa kawai ya balle da tilawa. Ya aka ya faru haka? Abun ya zama masa jini da tsoka. In ma abucin wani aiki na alkhairi ne, yana gab da mutuwa, yana maganar cewa yana so yayi kaza, ayi kaza, ayi kaza na alkhairi. Wal iyazu billah, idan kuma mugun mutum ne, idan mashayi ne, wallahi gashi nan zai mutu yana cewa a miƙo masa ya kurba, la ilaha illallah. Da kurban zai mutu, kuma akan haka za a tashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka a kyautata ayyuka, mutum ya saba, jininsa da tsoka su saba da aikin alkhairi, domin Allah ya cika masa da wannan aiki na alkhairi. Har yanzu babban malami Sheikh Salih bin Uthaymin yake cewa ita wato kyakkyawan cikawa ba wai kadai a ce mutum ya mutu yana cikin masallaci ba, ko kuma yana kan shimfiɗan sallah, ko kuma ya mutu alhali ga Alƙur'ani a hannunsa yana karatu, ko kuma ba shine kadai kyakkyawa cikawa ba. Me zai nuna maka haka? Saboda mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rasu akan gadansa. Babban aminin sa Abubakar Siddiq ya rasu shi ma akan gadansa. Daga cikin sahabbai, Khalid bin Walid, jarumi wanda musulunci ya fitar, wanda har ake kiran shi zararren takobi na Allah maɗaukin sarki, wanda yake ya halarci ya ƙuƙuka ɗaya bayan ɗaya har guda 100, babu inda ya samu matsala sai ya ci nasara, shi ma ya mutu akan gadansa. Ibn Usaymin ya ce to abin da ake ce husnul khatima ya hada da cewa mutum ya mutu alhali yana kubutacce daga shirka, babu shirka tare da kai. Ka mutu babu kulli na munafuci a cikin zuciyanka. Ka mutu alhali ba ka da alaka da bid'o'i masu kafirtawa ko kuma masu waɗanda ke zama babban zunubi. Ka mutu alhali kana kan littafin Allah Tabaraka wa ta'ala da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kana mai imani da su, sa'annan ba tare da karkatar da ma'anansu ba. Sa'annan Mutum ya mutu babu nauyin jinin wani a kansa, baka kashe kowa ba, ka je ga Allah maɗaukin sarki ba nauyin jinin kowa, baka sa bindiga ba ka kashe ba, sa'an nan baka sa biro ka kashe ba. Domin matsalar inda take, wani bai sa bindiga ya kashe ba, amma biransa ya riga ya yi ɓannar da mutane Allah kaɗai san adadin waɗanda ya kashe. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. To mutum ya mutu yana baya da nauyin jinin wani a kansa, baya da nauyin dukiyar mutane wanda ya ci, wanda ya sata, wanda ya handama, wanda ya babakere a kansa, babu nauyin mutuncin jama'a a kansa, kuma sa'an nan ya mutu yana mai bayar da haƙƙin mutane, haƙƙin Allah maɗaukin sarki da ke kansa, da kuma haƙƙin bayan Allah maɗaukin sarki da ke kansa, sa'an nan ya mutu alhali zuciyarsa tana tsarkakakkiya, yana da kyakkyawar niyya, yana da kyawawan ɗabi'u, sa'an nan babu wani ƙulli da haushi da gaba da menene a zuciyarsa dangane da wani musulmi. Ya mutu yana mai tsare abin nan sallolinsa guda biyar da bayar da su a cikin jam'i abin nan akan lokacinsu. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya samu husnul khatima, wato cikawa kyakkyawa. Ya ku musulmi, a gaba gare mu da ‘yan kwanaki kaɗan akwai watan Allah maɗaukin sarki da ake kira Al-Muharram, wata mai girma mai albarka, wanda yake da falala mai yawa, wanda yake ɗaya daga cikin watannin Allah maɗaukin sarki guda huɗu masu alfarma, yana da falala masu yawa, yana daga cikin ɗaya daga cikinsu. Sa'an nan ana son yawaita azumi a cikinsa, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito wani da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan daga falalansa akwai ranar Ashura, Tasu'a, ma'ana 9 ga watan Muharram, wanda yake ko da baka yi azumi ba kai ƙoƙari kai 9 da 10 akalla na wannan na wata mai zuwa na Muharram. Sa'an nan ana sa manzo sallallahu alaihi ya ce azumin taran nan yana kankare zunubin abin nan shekarar da ta gabata ga wanda ya shi. Ya ku musulmi, mun sani cewa yau wata rana ce wadda aka keɓe ta aka bayar da hutu a Najeriya domin tunawa da wata rana da ake ce ma ranar dimokuraɗiyya. To muna yin wasiya musamman ga jagorori da shugabanni cewa fa kar su mance da nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kansu na bayar da amanonin da ke kansu da tabbatar da samun tsaro da aminci a cikin wannan ƙasa da kuma sauƙaƙa ma bayan Allah samun rayuwa, hanyoyin rayuwarsu. Ku jajirce, ku yi ɗamara, ya ku shugabanni, sa'an nan ku kwaɗaitu, ku yi rige-rige, kar ya zama domin ku fa'idantu da addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma shugabanni na ƙwarai, sa'an nan kar ya zama cewa mummunan addu'an da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mummunan shugaba ta yi aiki a kanku. An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta, ma'ana jagoranci, sa'an nan ya Allah ya zama cewa mutumin nan ya tsananta masu, ya kuntata masu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka kuntata masa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ya ce duk wanda ya jibinci jagorancin al'umma ta, ya sauƙaƙa masu, ya tausaya masu, ya ce ya Allah ka tausasa masa. To muna kira duk wanda ke da wani ɓangare na shugabanci ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya fa'idantu da ɓangaren addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah ya tausasa masa saboda tausasa ma waɗanda yake majagoranci. Sa'an nan muna kira kuma mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci kar addu'an gudan ta hau kansa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya takura Allah ya takura masa. An san cewa kuma addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye addu'a ce karɓaɓɓa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙaro albarka ga wannan ƙasa tamu, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma shugabanninmu tausayi, mu kuma mabiya Allah ya ba mu ikon biyayya a bisa Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya sanya mu gama lafiya.